Bismillahirrahmanirrahim. Saƙar zare kashi na 5. Hawayenta ta share da suka gama wanke mata fuska sharƙaf. Ahmad ne ya kalle ta, shi ma hawayen ne a fuskarsa, duk dauriyarsa irin ta ɗa namiji, amma sai da ya zubar mata da hawaye. Ummi, don Allah ki shiru, ki haƙuri. Duk wanda yayi wa wani zalunci Allah ba zai taɓa barinsa ba. Ko baki ce komai ba, tun a duniya Allah ke yin hisabi, kuma ba gashi ba kin gani Allah ya yi miki sakayya, kuma sharrinsu ya koma kansu. Please Ummi, na roƙe ki, ki haƙuri kin ji? Abban su da tunda ya fara magana bai tanka masa ba ya taso ya tsuguna kusa da shi da girgiza kafaɗarsa. I'm sorry my son, ya isa kaji? Ya isa, ka bar kukan haka. Kana hana ummin taka, kai kuma kana ci gaba da yi? Ta yaya za ta daina? Kaga lokacin sallah ya kusa. Ka tashi ku tafi masallaci da ƴan uwanka, ni ma yanzu zan fito. Ya ɗago rinannun idanunsa da suka yi ja ya kalle ta, sannan ya maida dubansa ga mahaifinsa. Please Abba, ka sa ta daina kukan kaji? Za ta daina insha Allahu Ahmadi na, kaji? Maza ka tashi, ya miƙar da shi. Oya Abdullah, Abulkhair, ku je masallaci, zan rarrashi ummanku, zan taho yanzu. Ko? Suka ɗaga kai a hankali, Ahmad ya ja hannunsu suka yi waje. Kan kujerar da take zaune ya ƙarasa durƙusawa kan gwiwowinsa, ya ɗago haɓarta ya sa hannunsa sai da ya goge hawayen sannan ya fara magana cikin natsuwa a hankali. Ya isa haka Ummu Ahmad, ki daina kukan nan haka. Duk abin da fa ya riga ya faru ya wuce, ba zai taɓa dawowa ba. To na menene kike wannan kukan kuma? Har kina sa 'ya'yanki cikin damuwa, ke ma ki sa kanki. Sai kin je wani ciwon ya kama ki? Ya isa haka kin ji wifi? Ta ɗago narkakkun idanunta da suka daɗe da jiƙewa da ruwan hawaye ta zuba mata su. Duk sanda zan tuna da labarina sai na zubar da hawaye. Na kasa mantawa a zuciyata daidai da ƙwayar zarra. Shi yasa bana son tunawa ko kaɗan. Wallahi ba don yaran nan sun matsa min ba, kai ma ka taya su roƙona, da ban ga abin da zai sa in kuma tuna shi ba. Ta ƙarasa faɗa da shishsheƙa kamar za ta kuma sakin wani kukan mai taɓa zuciya. Oh Allah, ya isa mana. Wai baki san abu kaɗan ba, wannan kukan babu abin da zai ƙara miki sai ciwo. In kuma kin ƙi ji shikenan, sai ki ci gaba da yi. Kukan nata ta haɗiye da jan zuciya kafin ta ce, na daina, kar kai fushi ka ji, kayi haƙuri. Ka je kai sallah, har an kusa tayarwa ma. Ya miƙe a hanzari yana jan karan hancinta. Sai na dawo. Ita ma miƙewa tayi ta shiga ɗakinta ta gabatar da alwala ta tayar da sallah. Sai bayan sallar isha'i sannan yaran suka dawo har da babansu. Ta fito cikin kwalliyarta ta shirya musu abincinsu a nan tsakiyar falon suka gama ana ta chapter. Dan yaran ta kam ta riga da ta sake musu fuska. Sun zama tamkar abokanta, komai nata su haka su ma komai nasu ita. Suna gamawa zai fara mata nacin a cigaba da labari, tace a'a my son, ba yanzu ba. A bari sai dai wani jikon, amma ba yanzu ba please. Abban su ya kalle ta da sauri kafin ya juyo gare ta. A'a Ummi, ba fa haka muka yi da ke ba. Allah cewa kika yi idan muka dawo daga sallah zaki ci gaba. Ya faɗa iya gaskiyarsa da son ta ƙarasa musu. A'a umminsu, kin yi alƙawari zaki ci gaba da yi musu, don haka ki cika alƙawari kawai. Har da kai ko? Allah ni dai na gaji, bacci nake ji. Har sauran gaba ɗaya suka sa baki suna jinjina mata magiya. Ita kam ikon Allah ta tsaya gani sai ka ce wanda za a ba su labarin shiga aljanna. Okay. To na ji, kuyi shiru duk ku tsaya, zan ci gaba muku, amma yanzu serious talk, bacci nake ji. But I take promise, gobe Sunday ba makaranta, zan ci gaba da muku insha Allah. Kun ji? Kuyi haƙuri ƴaƴana ƴan albarka. Duk suka kai ga nacinsu haka suka ƙurawa sarki ido suka haƙura. Kowa ya tafi makwancinsa. Washe gari da sassafe kamar yadda suka saba ko ta saban musu suka fara aikin gida, tunda dama Allah bai bata mata ba sai maza, kuma suka zame mata alkhairi. Don ko macen sai iya abin da zata yi mata kenan, ga kuma mijinta ce da Allah ya mallaka mata ba tare da wayo ko dabarar ta ba, don shi kan ta ce ma yayi abin da take so. Shi yasa take matuƙar ƙaunarsa, domin baya taɓa son abin da zai ɓata mata. Yana matuƙar tausayinta, ita kuma babu abin da zata ce ga Ubangiji sai godiya, don ya gama mata komai na duniya tunda ya bata miji nagari da ƴaƴa masu albarka. Sai da suka gama sharar gidan tsaf sannan falon da sauran ɗakunan suka yi mopping, suka shiga kicin. Ahmad ya rarraba musu aiki, Abdallah wanke-wanke, Abulkhair ɗauraya, shi kuma ya ɗora breakfast.
Kafin 8 sun kammala komai da komai, sun gyara kicin ɗin, sun jere abin karin a dining table. Suka yi wanka suka shirya cikin sport wears don sun san yau ranar wasa ce, za su fita filin ball da babansu. Tana tashi wanka kawai tayi ta shirya don ta san babu aikin da za ta yi, an riga an gama mata komai. Ita ma ta sa jersey ɗinta orange and white, ta sa facing cap kafin ta fito ta wuce ɗakinsa. Tana shiga ta iske shi, shima ya gama shiryawa, ta rungume shi ta baya ta kwantar da kanta a bayansa tana shaƙar numfashinsa a hankali. Bai kula ta ba, ya cigaba da ɓalle bottle ɗin facing cap ɗin. Sai da ya gama tsaf ya daidaita sannan ya juyo da ita gabansa. Idonsa cikin nata ya ce, "Kin kyauta, shine kika gudu jiya ko? Zaki yi bayani idan na kama ki anjima." Dariya tayi ta ɓoye kanta a ƙirjinsa. "I'm sorry, wallahi jiya wani irin bacci na dinga ji shi yasa fa. Kuma ma ai na baku haƙuri ko?" Dan murmushi yayi ya kissing tattausan lips ɗinta. "Na haƙura baby, ai bazan taɓa yin fushi da ke ba." Ta ɗan ɗage kaɗan saboda ya fi ta tsayi, tayi kissing ɗinsa kafin ta ce, "Shukran so much, ma chérie." Dariya yayi sosai ya ce, "Baby, menene kuma ma chérie?" Abin ƙauna kenan da French. "Oh, gaskiya ne, abar ƙauna." Dariya suka yi dukkansu, ta kama hannunsa. "Oya mu je, shiririta kake ta yi, ga can yara suna jiran mu." "A'a, ni dai ba yanzu zan karya ba. Zo ki ji wani abu." Yana ƙoƙarin jawo ta jikinsa, ta ƙwace saboda murna. Abbansu da Abul Khairi tunda shine ƙaramin su mai gidan farko, sai Ahmad da Abdullahi gida na biyu. Umminsu kuma alƙaliyar wasa. Nan fa suka shiga fafatawa, wannan karon kam su Abdallah ne suka ci abbansu. Kuma shi ya dage kan zur aka yi musu, ba za su taɓa yadda ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba sai an canza wannan alƙalancin ko kuma ita a fitar da ita a naɗa wani alƙalin, amma shi fa ba zai yadda ba sam. Ganin abin yayi tsamari, ita ta dage akan haka ne shi ma haka. Yasa Ahmad ya ce, "Abba, ni zan yi alƙalancin, ita Ummi ta shiga." Sannan aka samu sassauci. Again kuma su suka kuma ci, sai aka yi 1-1. Kowa ya ci ɗaya, sannan aka koma basketball. Haka suka yini har lokacin sallar azahar yayi, suka yi masallaci, ita kuma tayi cikin gida. Da la'asar ya shirya zai fita unguwa, su kuma yaran suka yi shirin islamiyya, ya zamana gidan ba kowa sai ita kaɗai. Ta shiga kicin don haɗa musu favourite food ɗinsu. Kai kusan dab magrib lokacin sun dawo daga makaranta, sannan ta kammala ta shige ɗaki tayi wanka, tayi sallar magrib da isha'i, tayi shafa'i da wuturi, ta miƙe ta ninke sallaya, ta zauna kan stool ɗin mirror ta ɗanyi simple make up. Ta ɗaura ɗankwali, ta zura doguwar rigar ta super wax, ta ɗan juya da murmushi. Tayi kyau sannan ta fito, sai ta fara zuwa ɗakin sa yana wanka, sannan ta sauko ƙasa wajen yaran suka yi mata sannu da zuwa. Ba su daɗe da zama ba shi ma ya sauko, a nan suka haɗu suka ci abincin kafin su dawo falon. Cikin zumuɗi zai fara magana ta katse shi. "Ya isa Amadi, ba ma sai ka tuna min ba, ina sane. Yau ai idan ban ci gaba da labarin nan ba ƙila sai dai na haɗa kayana, amma ba dai zaman gidan nan ba don ya fi ƙarfi na." Suka yi dariya, Abdallah ya ce, "Haba Ummi, ai mu ma da mun haɗa namu ya namu mun bi ki, duk inda zaki je ƙafar mu tana wurin." Ta ce, "To na ji my Abdul, yanzu ma zan yi, ba sai an kai ga haka ba ma, kowa ya buɗe kunnen shi." Daɗa marmasowa suka yi da zagaye ta, abban su kam dariya ya kama yi musu ganin yadda suka yi. Farkawa na yi, na ganni a wani ƙungurmin daji, babu gida babu kowa, ga wani masifaffen ƙishin ruwa. Miƙewa na yi na soma tafiya, ƙafata babu takalmi, amma kayan jikina komai yana nan har hijabi na. Tafiya na dinga yi sosai ba ji babu gani don ina tsoron dare ya riske ni a wannan uban dajin. Ciyayi na soma hangowa, ga tsuntsaye na ta shawagi a sama, alamun dai akwai ruwa a wajen. Nayi sauri na ƙarasa, ilai kuwa ɗan ƙaramin gulbi ne, ruwa ya taru sosai. A wajen na durƙusa ina ɗebowa a tafin hannuna ina kaiwa bakina. Sai da ya gamsar da ni sannan na iya ɗago kaina na jingina da bishiyar da ke gurin. Ina jera numfashi a hankali. Sai da na nutsu tukunna sannan na kuma matsowa na ɗaura alwala, na tsinci gabas ganin rana a nan take fitowa, lokacin sallar azahar ƙila yayi, na shimfiɗa ɗankwalina na tare. Ina idarwa na miƙe na nufi hanya, sai kuma na yi tunani in na yi gaba ƙila ba zan sami ruwa ba. Gashi ban zo da komai ba bare na ɗiba na yi guzuri. Haka na daɗa tsugunnawa na sha, sannan na miƙe na nufi hanya, ƙafa ba takalmi na fara tafiya a haka. Tafiya nake bakin rai bakin fama.
Tun ina yi cikin hayyacina har na galabaita, ga yunwa da ƙafafuwana sun kumbura. Ina yi da ƙarfin hali har na zube a wajen don bana jin zan kuma iya ɗagawa daidai da taku ɗaya. Na kwanta a wajen, bani da wani gata sai na Allah. Babu mai taimako na sai shi, har na fara ganin rana zata faɗi tayi ja sosai. Muryoyi nake ji daga can nesa da takun sawaye ana tunkaro ni. Tsoro ya kama ni, ji nake kamar na tashi na zura a guje, amma ina, na makaro, ba zan ma iya motsawa ba a daidai yadda nake ji na lanƙaf. Har suka iso ni, mazaje su biyu ne, ɗaya maharbi da bakarsa, ɗaya da kwari a bayansa, ɗayan kuma ya riƙo jaki da kaya a bayansa. Har sun wuce maharbin ya ce, "Wancan fa kamar mutum a kwance bayan bishiyar can." Da baya suka dawo ya daɗa dubawa sosai. "Wallahi mutum ne, ko za mu ƙarasa mu gani?" Mai jaki ya ce, "A'a, ka ga fa duniyan nan yanzu babu gaskiya, ka zo mu tafi kawai." "A'a dai, ai taimako yana da daɗi. Yanzu kalli baiwar Allah nan, halin da take ciki na wahala. Ga guri jeji, ya kamata mu taimaka mata, mu ma ba mu san inda Allah zai kai mu ba wataran. Zo mu je." Ƙarasawa suka yi suka ganni kwance na durƙusa. "Baiwar Allah, mutum ko aljan?" Buɗe idanuwana na yi da ƙyar ina ƙoƙarin tashi na kasa, na koma kwanta ina jan numfashi. Ya juyo wajensa. "Ayya, kaga ma ba za ta iya tashi ba. Miƙo min ruwan nan." Ya zuba min ruwa a baki sai da na sha da yawa sannan na kwantar da kaina ina maida numfashi. "Alhamdulillah, ta sha ruwan da yawa," ya ce yana miƙewa tsaye. "Mai jaki, ka sauke kayan nan ta hau, ko ni sai in ɗauka a kai." Ya girgiza kai, "A'a, ba sai ma ka ɗauka ba, zan ɗauka." Ya ce to, ya juya kaina, "Za ki iya tashi kuwa?" Na gyaɗa kaina alamun eh, saboda ruwan da na sha na ɗan ji ƙwarin jikina. Ya rirriƙe min jakin na hau sannan ya aza shi muka wuce. Sai da muka yi tafiya kamar me sannan muka isa wani ƙaramin ƙauye, shiru garin saboda dare yayi, don a lokacin bayan isha ne sosai. Muna tafe tinƙis-tinƙis har muka ƙaraso wata ɗan gangara, ya ce, "To sauka." Na diro kan jakin ina jin wata juwa uwa zan faɗi, nayi maza na dafe dangan ina gani mai jaki da wannan maharbi suka yi sallama ya wuce, shi ko ya juyo kaina ya ce, "To bismillah, mu shiga ciki ko?" Yayi gaba na bisa a baya. Filin tsakar gida ne falala, sai ƙofar ɗaki da na hango an shimfiɗa tabarma, ga hasken fitilar ƙwai. Mutane suna zazzaune, ban ƙarasa ba, na rakuɓe a bakin ƙofa. Ya ƙarasa da zama, suna ta yi masa sannu da zuwa, ya amsa da yauwa yana zare takalmansa. "Ga baƙuwa nan kun samu." "A'a, ki ƙaraso mana." Na ƙaraso kan tabarmar na zauna a gefe, suka ce, "A'a, ki matso ciki mana sosai. Zauna daidai." Na gyara zamana, ya fara yi musu bayani dalla-dalla yadda suka ganni har suka tsinto ni ya kawo ni nan kafin nan da kwana 2 murmure a maida ni gaban iyayena. Wanda nake tunani ita ce matar tasa ta amsa da ba komai, ai sai ta shiga ɗakin su Ladiyo su dinga kwana a can kafin a san yadda za a yi ko? Eh, hakan ma ta yi. "Ladiyo, ga ƙawa nan kun samu, Allah ya taya mu riƙo." Duk suka amsa da amin, banda wasu 'yan mata su biyu da gani sai gurmi suke, wadda aka ce wa Ladiyo, saboda tun zamana na ga sun turɓune fuska. Alamar zancen dai da babansu yake so su yi bai gamsar da su ba, don ba su ce ko uffam ba da aka fara zancen. Sannan baba maharbi ya sa a dafa ruwan zafi aka gargasa ƙafafuna saboda tsamin da suka yi. In suka kai gobe kuma babu sauƙi ko na ji daɗin ƙafafuna. Sosai ragowar ruwan na gaggasa jikina na yi wanka, duk da jiƙa-jiƙa ne saboda yanayin jikina da kuma banɗakin, amma babu laifi. Na ji daɗi. Aka kawo min tuwon dawa miyar kuɓewa da nama da man shanu. Na zage na ci saboda na saba da ci ko a gida. To da na kammala muka shiga ɗakin, babu komai sai wasu ƙulli-ƙullin kaya kamar tsummokara, wasu kuma a Ghana must go, da katifa ta yi 'yar sala guda biyu, sai tarin alluna a gefe. Muka ƙarasa ni da Ladiyo, ta ɗan kaikace wajen ta shimfiɗa zani ta miƙo min wani ƙulli na matashin kai muka kwanta, sai su Bintalo da Lanto yayyenta suka kwanta a ɗayar asuba ta gari. Washegari da asuba zakara ya rankaɗa cara a kan kunnena. Na farka tunda dama ko a gida ni ba mai lalaci ba ce. Na daɗe a zaune kafin a kira assalatu, na ji an ƙwanƙwasa ƙyauren ɗaki. Suka farka dukansu muka fita muka ɗauro alwala muka tayar da sallah muna idarwa. Naga sun fitan suka fara fita da ɗaukar tulu.
Ta leƙo ta ce, "Baƙuwa, mu tafi rafi ɗebo ruwa, he mun dawo." Na mata murmushi da gyaɗa kaina alamun to. Kafin ta fita suka fara balbale ta da faɗa. "Ke Ladiyo, uban me kika tsaya ne muna jiran ki?" Ta fita da sauri ta ja min ƙyauren ta cewa, "Sai na dawo." Harara suka banka mata, "Uwar kanzagi. Ke wallahi ki raba kanki da tsugudidi." Kai yaya Lanto, sallama fa kawai na yi mata. Kuma na ga ai baƙuwa ce, bai kamata a ƙyale ta ba ko? Tunda babu wanda ta sani sai mu. Bintalo ce ta yi tsallen albarka. Ta san suwa? Wallahi ba dai ni ba, kar ki sake ki sake haɗa ni da wannan gantalalliyar wadda ba a san asalinta ba. Lanto ma ta karɓa, haka kawai baba ya je ya yo mana kwashe-kwashe. Wa ya sani ma ko mayya ce. Har suka ƙarasa bakin rafin ba su bari mata ɗiban albarka ba da tsine mata. Ladiyo tana jin su bata ce komai ba, don da ta ce cak za ta sha mazga, don haka ta ja bakinta ta yi gum. Sai da suka cika randunan gidan da bokatai lokacin Inna ta fito ɗumamen tuwo, tana tsakar gida tana aza wuta, ta yi musu sannu da ɗiban ruwa suka amsa. Ladiyo ta yi sauri ta zo ta karɓi ijen karan ta ce, "Inna, je ki huta. To ai ya ma dahu, saura miya." Ta ɗaura suka shimfiɗa tabarma ƙofar ɗakin aka hau dakan gawayi ana wanke baki. Kafin 7:30 an gama, kowa ya ci, suka saɓi allo sai makaranta. Baccin da na koma sai 10 na tashi, jikina duk ya daɗa yi min tsami, duk na ji sauƙinsa ba kamar jiya ba. Inna ce ta leƙo da yi min ya jiki, na gyaɗa kaina alamun da sauƙi. Sannan ta ce, "Ga gawayi nan, na je na wanke bakina, ga ɗumame." Na je na kurkure bakina, na dawo na zauna kan tabarmar cin abincin. Har na kammala na ga ta fito daga ɗaki saɓe da mayafi da ƙaton daro a kanta, hannunta kuma ɗauke da buhu. "To inna, ni zan tafi wajen daka, ga ruwan zafi nan ki haɗa ki gasa ƙafafun naki. In kuma za ki yi wanka to ga shi nan. Ƴan uwanki ba sa nan, sun je allo." Na gyaɗa kaina alamun na ji, ta sa kai ta fice. Ƙafafuna na miƙe ina daɗa ƙare ma gidan kallo. Ƙato ne sosai, ga uban fili tsakar gida duk an dangane shi da kara, sai wani ɗakin bunu da alama dai rumbu ne, store, da ɗakuna uku. Na ƙasa a jere, na farko shine yaran gidan inda muka kwana jiya, sai na biyu na inna mahaifiyarsu, sai na uku na baba Maharbi, babansu dai shine a kulle. Ga kuma iyayen randuna ɗirka-ɗirka kusan guda 10 a jere. Duk sun tsufa sun yi gantsa kuka, wasu ma sun fashe a wajen. Ga kuma tuluna guda shida a kife. Sai makewaye toilet. Gidan dai na mutan ƙauye sosai, babu inda yake da filasta, ko ina yaɓon ƙasa ne. Sai ƙofar shigowa ta langa-langa, in ko ka miƙe kai zaka gano duk abin da ake yi a waje. Ruwan zafi na ɗebo a wani ɗan bokitin fenti ƙarami, na sa tsumma na danne ƙafar tawa. Ina ta tunanin yadda rayuwa take juya min sa'i bayan lokaci, da yadda abubuwa suke juya min baya. Kowanne baya da irin yadda ƙaddararsa take zuwar masa. Wani na daɗi, wani ba daɗi. Ni kam ba zan ce da daɗi ba, saboda yadda nake a yanzu haka ai bana ce duniya tana min daɗi ba. Duk da dai alhamdulillah, na gode masa da ya raba ni da waɗannan mugayen 'yan ta'addan, ya rabo ni da bala'i. Allah na gode maka. Ko yanzu wani hali 'yan gidanmu suke ciki, na san suna cikin yanayin ɗimuwa. Allah sarki Ammata, masoyiyata. Na san tana cikin yanayin damuwa. Allah ya sa ma ciwon ta bai tashi ba. Wasu zafafan sirayen hawaye na ji suna gangaro min kan kumatuna. Na kasa tsayar da su, sannan ban goge ba, suna cigaba da zuba. Ban san iya tsayin lokacin da na ɗauka ina kukan zuci ba. Na ji sallamar mutanen gidan sun dawo daga makaranta. Da kallo na bi su, ina kallon su suna ɓallo min harara kamar idanunsu zai faɗi. "Ke Marya, bar kallon mu." Sai a sannan na farga daga abin da nake. Bintalo ce mai yin wannan maganar. Ladiyo da ta yi sororo a tsaye tana kallon su har sun shige ɗaki. Ta ƙaraso wajena da zama a kusa da ni, ta dafa kafaɗata. "Baƙuwa, ki yi haƙuri da abin da suka yi miki don Allah, kin ji? Wallahi ba halin su ba ne." Na yi murmushi a zuciyata, na san haka halin su yake, ba sai kin min rantse-rantse ba. Na riga na gani tun jiya. Ki yi haƙuri don Allah, kin ji? Na gyaɗa mata kai alamun ba komai. Da murmushi a kan fuskata. Ta miƙe ta bi su ɗakin, ban san me ta ce musu ba, na ga dai sun fito suna mata faɗa. Sun tasa ta a gaba, inda suke shiga ba ta nan suke fita ba.
Suka yi rumbu suka ɗau daro irin wanda Innasu ta ɗauka suka yi waje. Sai da suka ɓace min a gani sannan na ɗauke idona ina faɗin, "Allah mai iko." To masu sauraro, zan dakata a nan.